Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa, in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau abin da zan yi magana a kansa shine wato ƙwallon kabewa, ‘'ya'yan da suke cikin kabewa. Su ma suna da matuƙar amfaninnika da suke da shi, amma ɗaya daga cikin irin amfanin da suke da shi ga lafiyar ɗan adam shine yana ƙarawa mace ko namiji yawan ni'ima ta ɓangaren zamantakewar aure. Yanda ake sarrafa shi shine in aka shanya shi ya bushe, sai a wato ainihin sa a wuta a soya kamar yadda ake soya aya ko gyaɗa. In ya soyu, sai a baza shi ya huce, sai kuma a je a daka tare da dabino da aya. Amma ana son wannan ‘'ya'yan kabewa ya fi duk waɗannan abubuwan yawa, ya zama shi ne mafi yawa a ciki. Kamar misali, ‘'ya'yan kabewa ya zama 50%, sai kuma dabino ya zama 25%, sai aya ta zama 25%. In an haɗa ya zama 100%. Daga nan sai a yi garinsa a ba wa mace ko namiji su riƙa sha a madara ko a zuma. In Allah ya so ya yarda, akan samu cikakkiya kuma gamsasshiyar ni'ima ta zamantakewar aure. Idan mutum ya saurari waɗannan bayanai, to insha Allahu ya daina zubar da waɗannan abubuwa waɗanda ake zubarwa. Sabida haka zan ɗan taƙaita a nan sabida rashin isasshen lokaci, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. A kullum a koyaushe ni ne naku Kabir Ishaq ya Sayyadi na shirin Taskar Gidan Magani Herbal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.